Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na zauren Sheikh Muhammad Dokoro, shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio International. Sunana Abubakar Yahaya, kuma kullum nake jagorantar gudanar da wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, a daidai wannan lokaci malam ya kintsa ya zauna domin ɗora daga inda muka tsaya a cikin karance-karance da malam ke yi cikin zauren nasu mai albarka. Akan wasu barka da zuwa cikin zauren.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ke zauren, kamar yadda aka saba, wato akan ɗibi ilimi da kuma shawarwari da samun mafita dangane da al'amuran da suka jiɓinci rayuwar bil'adama a ta fuskoki daban-daban, musamman abin da shafi lahirar mutum. Wannan ya sa ba zan fasa ba, zan bai wa malam dama kamar yadda aka saba domin mu ji da wasu tsaraba ya shigo cikin zauren a wannan rana, kafin daga bisani mu yi abin da muka saba na ba ku dama shigo ku kira ku tambaya, malam ya fita ku tare da ku. Kan kallahu da me ku shigo zauren yau.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro da kuma kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shirin da shi, Malam Abubakar, shi ne kamar da yadda wancan satin na ambata cewa kowane mahalli yana da nashi magana, kowace magana tana da nata mahalli. Abin da za mu buɗe shirin da shi shine at-tarahum wa at-ta'atuf bayna nas, wato shi ne tausayi da rangwame a tsakanin mutane. Abin da ya sa muka kawo wannan, Malam Abubakar, galibin wahalar da muke ciki mun tsoma kanmu ne a cikin wahalar da kanmu. Wani ba zai ji daɗin wannan maganar ba, domin akwai waɗanda su suke ganin ba su ma da laifi a cikin komai, kuma suna ma ganin cewa idan kullum ana cewa zunubanmu ne ko ayyukanmu ne suka jawo, suna ganin hakan faɗin ma hakan ɗin ma kuskure, saboda suna kallon wai irin su Amerika ai ana zunubi, irin su ina ne duk ana yin zunubi, amma me yasa ba a yin Allah? To kaga wataƙila wannan tambayar sai dai an yi ta zuwa ga Allah, ba wanda zai iya maka bayani, amma akwai sabuba. Yanzu abin da za mu faɗa ɗin, wataƙila idan ya kalli yadda Amerikawan suke rayuwa ko yadda mutanen London ko ƙasashen Turai yadda suke rayuwa, wataƙila su an samu at-tarahum wa ta'atuf, mai yiwuwa an samu tausaya ma juna da ƙaunar juna da rangwamen juna. Ƙila zai iya yiwuwa ya zamanto haka. Tunda ai hadisul kudusi ya tabbatar da cewa shi Allah wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa a lokacin da bawan ya zama mai taimakon ɗan uwansa. Mu kuma a yanzu babu tausayi a tsakaninmu, babu kuma rangwamen a tsakaninmu. Saboda haka kowa so yake ɗan uwansa ya wahala, daga kan shugabanci na shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni, har zuwa ƙasa, da kuma wasu majalisu da waye da duk ake da su, da masu kuɗinmu, da talakawanmu, da mu kanmu talakan, dukkanmu idan ka duba sai ka ga waye yake tausayin wani, kuma waye yake rangwanta ma ɗan uwansa. Yanzu halin da ake magana, Malam Abubakar, ana magana cewa mutane suna ta saye amfanin gona domin su ajiye shi ya yi tsada su fito. Ɗan kasuwa yana da wannan burin cikin kasuwa. Wani labarin ma da ake gaya mana cewa Da wasu idan sun ɗebi dukiyar gwamnati sun samu dama suka ɗebi dukiyar gwamnati saboda rashin tausayin talaka.
Mm.
Misali kayan rigakafi ne sai wani ya ɗiba ya sayar. Gidan sauro ne aka kayar saboda ‘ya'ya jarirai a rufin da saboda kada sauro ya cije su, wani ya kwashe ya sayar. Magunguna aka kawo wani ya ɗiba ya sayar. Wani abu aka bashi a ma'aikata ya ɗiba ya sayar. Wani tausayin talaka yake da. Idan ya samu wannan kuɗin sai ya je haɗa baki da wasu suna masa kasuwanci. Wai yanzu an gano wata sabuwar hanya, ita ce hanyar da ba za ka sa wani a ciki ba. Kawai sai dai ka gina ƙaton sito ka sai amfanin gona ka saka a ciki ka rufe. Ka saka mai gadi, ka ga ba ruwan wani, duk ranar da ka tashi riba za ka.
Mm.
Da burin wai al'umma ta wahala kai kuma ka ji daɗi. Talakan da ya kasa sayan mudun masara a yanzu ana kaka'arta, wai shi ne ka saya buhunan duka ka ɓoye, kuma kana son a wancan lokacin da za ka fito da shi talakan ya iya saya ko dai wahala zai sha.
Mm.
Idan wannan ita ce manufarka akan talaka, shi kuma Allah yana da wata manufar da ta fi taka muni a kanka. To ta ya za a ji daɗi? At-tarahum wa ta'atuf babu.
Mm.
Yanzu fa labarin shi ne fa har mata a cikin gida, har 'yan kasuwa, har manya-manyan ma'aikatan gwamnati, har waɗanda suke samun kuɗin da ya wuce fitar hankali. Wai kowa yanzu amfanin gona yake sayewa, yake sayarwa. Ana ban labari ma wata ta sai da gold ɗinta, ita ma ta tura a saya mata amfanin gona ta ajiye. Wata kuma masu haya ne a gidan, ita ma ta fitar da su, ta sayar da gidan aka tura a je a sayi amfanin gona saboda talaka ya sha wahala. Saboda ɗan adam ya sha wahala. Ina maganar tausayi? Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan yana taimakon ɗan uwansa. Ina maganar taimakon ɗan uwansa? Dan kana da kuɗi ka je ka baza ka sai, in amfanin nan ba a girbe shi ba wasu suke bi. Na je banki ina son a ɗan bani ɗan kuɗi saboda zan yi wasu abubuwa na buƙatu na, aka ce babu cash sai dai figures.
Mm.
Na ce to figures kuma ba a riƙe su, su suna nan ne akan screen, su ba za su zama kuɗi ka saya ba.
Mm.
Misali ɗan yalo da kake son ka saya ko ɗan gauta ko ka yi ɗan cefane ko wani abu daban, ba ruwan mai wannan da maganar POS ko wani abu daban da za ka yi masa transfer, ga shi kuɗin sa ya karɓa.
Ba ruwan mai yalo da figa. Ya fi. Mm.
To babu. Na ce me yake faruwa wa manaja? Manaja ya ce wallahi kuɗi duk sun tafi gona, ana can ana ta sayan amfanin gona. Na ce haka lamarin yake? Yake ko jiyan nan mun yi magana da wani muna son mu sayi wani abu. Ya ce ni da yake ina da jama'a nemi yadda za a yi a samu cash.
Mm.
Saboda abin na ce masa ai jama'ar ta duk masallata ne a masallaci.
La ilaha illallah.
Wala ba kuɗi malam, saboda duk an kwashe kuɗaɗen an shigar da su ana ta saye amfanin gona. To idan misali gwamnan ka zai saye amfanin gona ya ajiye don ya tsada ya sayar, wa kuma kake tsammanin zai zo ya ji tausayi? Shi fa kamata ya yi ya saya don ya karyar da farashi a kasuwa, ya ma rage.
Mm.
Shi ne misali in ana sayar da abun 50,000, to shi saboda ya rage ma talakawansa sauƙi ya saya da kuɗin gwamnatinsa ya karya. Don Sayyidina Umar ya sha yin irin wannan.
Mm.
Sayyidina Umar ai fuka ha'u ma sun yi istinbadin wanda duk ya ajiye amfanin gona ya ki fitarwa ya sayar, gwamnati tana iya tilasta masa ta sa shi ya sayar a bashi sauran canjinsa saboda al'umma ta samu sauƙi.
Mm.
Fuka ha'u suna da wannan istinbadin. To ina tausayi yake? Ina tausayin? Kuma kowane ne in an ce Muhammadun Rasulullah sai ya ce sallallahu alaihi wasallama, kuma yana zaune yana kanna ma wannan al'ummar bala'i. Gashi kuma Alqur'ani ya kira shi da Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, ya ce ashidda'u 'alal kuffari, amma sai ya ce ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Ina magana take? Kaga Alqur'ani ya sake wata magana cikin suratul Balad, ya ce summa kana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Ai wasu sifofi ya jero, ga wani ya zo ya yi mugunta, ya yi mugunta, ya kashe kuɗinsa, ya kashe kuɗinsa, sai Allah ya fitar da shi a cikin damuwa.
Allah kuma ya ki biya masa buƙatarsa. Ya qulu ahlaktu malan lubada. Da kansa yake cewa wallahi na halakar da dukiya mai yawa. Allah ya ce a har ma magana yake dama yana tsammanin ba wani ɗaya da yake ganin sa ne, ayi hasabu allam yarahu ahad. Yana tsammanin ba mai ganin sa, ai muna ganin sa, ai ya kashe dukiyar, muna kallon sa ya shirya muguntar, muna kallon sa duk abin da yake. Alam naj'al lahu aynaini, ban sa masa idanuwa guda biyu ba, wa lisanan, na saka masa harshe mai magana, wa shafataini, da labban baki guda biyu, fatar baki guda biyu, wa hadainahu najdaini, na bayyana masa hanya ta alheri da ta sharri, sai ya ƙi bi ta alheri ya bi ta sharri.
Mm.
Allah ya ce falaqta hamal Aqaba, mai yasa ba zai hau Aqaba ba? Me ake kira Aqaba? Yace fakku raqaba, en tabaiwa. Ai yanzu duk kusan kamar bayi muke a ƙasar saboda wahalar da ta cimma mutane. Wa ma adraka mal Aqaba, wa ya sanar da kai me ake kira Aqaba? Fakku raqaba aw it'amun fi yawmi zi masghaba, ya ciyar da abinci a wuni na yunwa, yatiman, ya taimaki marayu, za maqraba, ma'abota kusaci, aw miskinan, ko ya taimaki miskini, za mataraba, wanda saboda ba aikin yi ba shi da kuɗi ya kama ƙasa ya zauna, duk inda ya buga ya rasa, za matarabatin, ma'abocin gaigayar ƙasa saboda talauci da yunwa.
Mm.
Yanzu abin ya kai kusan haka, mutane suna nema su gaigayi ƙasa babu abinci. Yatiman aw miskinan za mataraba, sai Allah ya ce sun makana, banda haka ya kasance minan ladina amanu, daga cikin masu imani, wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil marhama, yayi wasiya da tausayi da rangwame. Babu tausayi malam. Wani hadisin manzo Allah cewa yake masalul mu'minina fi tawaduhim wa tarahumihim ka masalil jasadi idza ishtaka udun tada'a bihi sa'irul jasad bis sahari wal umma.
Mm. Mm.
Yace mu'minai dai misalin su yadda kasan wajen ƙaunar juna da suke da rangwame da tausayi, kai ka ce jiki guda ɗaya ne. Idan ɗaya gabar ta ɗau zafi za ta ba ma dukkan sauran jiki da wannan abu. Yanzu ina tausayi ne? Ba. Saboda haka idan mace a gidan aurenta ita ma burinta ta sai amfanin gona ne don talaka ya sha wahala, duk lokaci yayi ta fito da shi ta kanna masa tsada, wallahi muna cikin wahala. Idan 'yan kasuwa masu kuɗi burinsu kenan su saye amfanin gona kowa ya rasa, sai lokacin da ya tsada su fito da shi su kanna wa mutane yadda suka ga dama, ina tausayin? Sannan ta yaya muke tsammanin Allah zai rangwanta mana? Na ji kamar wasu mutane suna cewa talaucin nan wai duk duniya ne. Wa ya gaya musu? Wa ya gaya musu duk duniya ne? Duk Najeriya ne.
Mm.
In dai za mu faɗi gaskiya, duk Najeriya ne, saboda a nan ne mugaye suke. Wannan tsibirin yadda ka san tsibirin mamugunta haka aka tara su daga shugabanninmu da mu kanmu da talakawan, kowa mamugunci ne, kowa maƙetaci. Yanzu wanda zai saye dan ya tsada ya fito, dan Allah me manufarsa? Ba kowa ya sha wahala ba?
Mm.
Buƙatar shi ne shi ya samu kuɗi. Na rantse da Allah ko ka samu kuɗi ba za su amfanar da biya maka buƙatunka ba. Saboda Allah kuma sai ya haɗa ka da wata damuwar da sai ka je gurin wani. Idan na sai masara na ɓoye to ai ba ni da manja, zan je wajen mai manja ko? Idan na sai shinkafa na ɓoye to ba ni da suturar da zan saya, zan je wajen mai sai da sutura kuma zai kanna mu. Idan na sai abin nan masara na ɓoye ko shinkafa, ai zan je wajen mai man fetur, shi ma zai kanna mun. Mai man fetur in ya kanna mun, shi ko zai je wajen ƴan gwari sayan wani abu za a kanna masa. Mai gwari idan ya mun tsada zai tafi layi mai sai da yadi ko mai sai da shinkafa ko mai sai da manja, shi ma za a kanna masa. Duk dai haka muke a tsakani. Ubangiji ya tattara mu yake ya ayyuhan nas, yana sama yake turo wannan saƙon. Yace ya ku mutane a gaya muku innama baghyukum ala anfusikum, zaluncin ku akan ku zai kare inji Allah, zaluncin ku akan ku zai kare inji Allah. Wallahi zan tarwatsa sharrin da kuke yi, in na tarwatsa shi a sama sai ya sauka gidan kowa. Da haka yanzu ina son in gaya maka Malam Abubakar, da mai kuɗin da ya tara miliyoyin naira, na rantse da Allah baya jin daɗi. Wallahi sai dai in ba zai faɗa ba. Ita tsada ba ta taɓa zama rahama dan kayi ta wai ka ji daɗi ba, wallahi kai ma sai ka ɗanɗana musiba. Babu wani wanda yake jin daɗi. Allah ya hana mu mu ji daɗi, hatta shugaban ƙasa bai jin daɗi, bai da kwanciyar hankali, hatta gwamna a jiha bai da kwanciyar hankali.
Duk kuɗin da ya tara wallahi bai da kwanciyar hankali. Duk wani mai kuɗi da ka sani ba mu da kwanciyar hankali a yanzu. Ƙasar ne Allah ya rikirkita ta gaba ɗaya. Yace innama baghyukum ala anfusikum, a gaya muku zaluncin ku akan ku zai kare, ni ba zai zo guna ba. Wallahi yanzu kowa shan wahala yake, saboda babu ta'atuf, babu tarahum. Yasa wani zai ga cewa Amerika tana rayuwa cikin jin daɗi ko da alwala da walwala. Ah, su dabbobi ma tausayin su suke ji. Wai kaza ma idan ka danne ta zaka yanka, baka yanka ta yadda ya kamata ba sai an ma magana. Ana tausayin juna.
Mm.
Kuma Allah dama cewa yi ma'iyata wallahu fi auni al-abdi, ba fa cewa yi wai musulmi ba, cewa yi kawai ni ina taimakon bawa in bawan ya taimaki yan uwansa. Kawai abinda Allah ya saka ka'idar kenan. Shi yasa malamai suka ce arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi, masu rangwame, masu tausasa ma al'umma, yarhamuhumur rahman.
Mm. Mm.
Arrahmanu shine Allah, Arrahmanu shine Allah, yana tausayin su, yana tausaya musu, domin shine mai rangwame, shine mai kayan tausayi.
Mm. Mm.
Yace irhamu man fil ard, ji tausayin na ƙasa da ku, yarhamukum man fis sama, wanda ke sama zai ji tausayi. Kuma dama a ka'idar ai wanda yake sama shi ya kamata ya ji tausayin na ƙasa. Shugaban ƙasa ya ji tausayin al'umma sai Allah ya ji tausayin sa dan yana sama da shi.
Mm.
Gwamna a jihar sa ya ji tausayin talakawansa sai Allah ya ji tausayin sa dan yana sama da shi. Mai kuɗi ka ji tausayin talaka sai Allah ya ji tausayin ka dan yana sama da kai. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama.
Mm.
Ji tausayin waɗanda suke sama, ai suke ƙasa da ku, ni da nake sama da ku sai in ji tausayin ku. Shi yasa rahmatul ahli wal abna, idan mai gida ya ji tausayin matarsa zan tausaya masa. Idan mai gida ya ji tausayin ƴaƴansa zan tausaya masa, don shi ne sama da su, ni kuma ina sama da shi. Ka gane dai ka'idar, ba wai akan mai mulki kaɗai ake magana ba.
Mm.
Ji tausayin na ƙasanka, mai kai wa matarka, ko wanda suke wa matansu mugunta, su azabtar da su, su gana musu azaba da ƴaƴansu. To ka ji tausayin matarka, ni ina sama da kai zan ji tausayin ka, inji Allah. Ka ji tausayin ƴaƴanka, ni ina sama da kai zan ji tausayin ka. Rahmatul aitam, ku ji tausayin marayu, domin suna ƙasa da ku, ubansu ya mutu, ni kuma ina sama da ku zan ji tausayin ku. Ar-rahmatu bi'amatil muslimin, ka ji tausayin dukkan al'ummar musulmai gaba ɗayansu, ka rangwanta musu a jagorancinka, ka ji tausayin su.
Mm.
Ar-rahmatu bi ghairil muslimin, ka ji tausayi ga wanda ba musulmi ba, ba wai sai musulmi dan uwanka ne kawai zaka ji tausayin sa ba, a'a, hatta wanda ba musulmi ba ka ji tausayin sa. Mutum ne mai rayuwa, yana jin zogi, yana jin raɗaɗi, yana talauci, yana rashi, yana jin yunwa, yana rashin lafiya. Ji tausayin sa, zan tausaya maka saboda ka ina sama da kai, inji Allah. Ar-rahmatu bin nafs, hatta ranka Allah yana son ka tausaya mata, kar ka kallafa mata abin da ba za ta iya ba, kar ka kallafa ma wani mutum abin da ba zai iya ba, kada ka azabtar da shi azabar da ba zai iya ba. Ka ji tausayin ranka, kwanta ka yi bacci in bacci ya zo, nema mata sauƙi ita kanta ranka, ina sama da kai zan ji tausayinka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Ar-rahmatu bil walidai, ka ji tausayin iyaye, zan tausaya maka, in ji Allah. Ar-rahmatu bid du'afa'i wal fuqara, ka ji tausayin masu rauni, tsofaffi, mata da aka kashe mazajensu ko suka mutu suka bar su, marayu ƴan ƙanana da aka bar su, fakirai mabukata kwantattu cikin asibiti, ka ji tausayin su, zan ji tausayin ka, ina sama da kai.
Mm.
Ar-rahmatu bil hayawan, hatta dabbobi, awaki, tumaki, tsuntsaye, kwari da duk suke bayan ƙasa, ka ji tausayin su, zan ji tausayin su. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama.
No.
Ku ji tausayin na sama da ku, ai na ƙasa da ku, ni da nake sama da ku zan ji tausayi. Rayuwar waɗancan mutane da muka fara ambata, duk waɗannan nau'in wallahi suna tausaya mu. Idan ka shiga ƙasashen irin su America nan, da marayu da wane ne da dabbobi da ɗan adam da wane ne da fakirai da duk wanda ka sani, wanda bai da aiki ma ana san masa wani abu a dukiyar ƙasa. Wanda bai aiki ma tukunna ana tausaya masa. Yanzu kwanan nan nake jin wani bidiyo da Ko ina jin rediyo Faranshi ne suka sake, ko wani abu da mai kama da haka, wani abu da wanda na ji, na kalla, na ji, na gani, har an nuno shugaban ƙasar ya tara wasu biliyoyin kuɗi, miliyoyin na dala zai raba wa mutanen ƙasar, saboda har ma mai gabatar da shirin tana cewa garin daɗi yana nesa. Sannan an rage farashin kaya, abubuwan abinci duk an rage musu farashi, an rage musu haraji saboda al'umma su yi walwala. To wannan ya ji tausayin talaka, ko ba musulmi ba ne ka ce Allah ba zai kai masa gudumawa ba, zai kai masa mana. Ka je kai ta sallar ka a masallaci kana azabtar da mutane, Allah ba zai baka gudumawa ba wallahi, saboda baka ji tausayin ƴan uwanka ba. Dan haka duk wannan abun da ake ta yi ana ta magana abu ne akan da yake kawukan mu wanda yake cikin mu. Ba dan adam ma ba a tausayin sa. Yanzu dai kaga mutane yadda suke fama, mutum ya noma ya yi abin nan, wani ya zo da daddare ya kwashe, wata uku wata huɗu kana fama, amma wani ya zo ya kwashe. Kaga yadda ake ɗiban mutane a boot ana kai su gona, suna aiki suna wahala, amma wai yanzu wani ya shigo saboda rashin tausayi ya ɗebe wannan amfanin, ɓarawo ne. Ga wani shi kuma bai yi ba, wannan mutumin da ya sha wahala kafarsa ta faffashe, ga laka, ga sanyin ruwa, ga wane ne, ga hazo, ga yayi futu-futu, yanzu ka bi shi har gona ka saye amfanin ka ba shi ɗan kuɗi kaɗan, wai kana jiran nan gaba za ka dawo ka ɗora masa bala'in, kuma ka ce Allah zai ji tausayin ka. Sai mu ta zama a haka. Amma maganar wai Allah zai tausaya wa mutane, a'a, sai dai mu ta zama akan haka. Allah ɗin yana ce mana innama baghayukum ala anfusikum, muna nan koge zau, mun yi shiru, mun ki ba za mu yi taimakon ba. Innama baghayukum ala anfusikum, zaluncin ku akan ku zai kare. Gashi nan yanzu duk waɗannan nau'in da muka tambaya, ƙasashen duniya da yawa suna tausaya mu. Ar-rahmatu bil hayawan, rahmatu alal du'afa'i wal fuqara, rahmatu gata nan duka Allah yayi magana. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi.
Na'am.
Wannan shine, saboda haka dole a zo a ji tausayin al'umma ko kuma a ci gaba da yin wannan, kuma ba za a ji daɗi ba. Duk waɗannan abubuwan da ka sani, tattara ka saya, cika sutonka ka zauna ka jira, amma wallahi Allah ba zai baka jin daɗi ba. Wallahi ba zai baka jin daɗi ba. Daɗin da za ka ji a rayuwa. Kai ta yi, amma wallahi ba za ka ji daɗi ba. Sai Allah ya ga dama ake jin daɗi, kuma ba a bi hanyar ba. Saboda haka kuncin da ka sani da mai shi da wanda ba shi da shi, kowa a cikin kuncin yake. Yanzu ka bi hanyar nan ka gani, ba mota, ba mashin, ba mota, masu mota sun ajiye, bala'i.
Yara.
Na ce da su ne da ɗan dama daman ko? Masu mashin sun ajiye, an dawo tafiya da ƙafa. Mutumin da yake ci da nama babu, ya dawo baya ci da nama. Mutumin da baya kuka ya dawo yana kukan. Wanda yake da wadatar shi ma tsoron mawada abin nan yake. Kowa innama baghayukum ala anfusikum, zaluncin ku akan ku zai kare. Wannan faɗin Allah ne. Saboda haka yanzu muna nan muna fama, amma wallahi idan ba a canza ba tukuna, wallahi tukuna, duk wannan abin da ake ciki tukuna, ai Allah ya ce yana da nau'in azabobi iri daban-daban. In ba a ji tsoronsa ba, ba yadda ka iya. Ba wani ilimi da zaka zo ka nuna ma Allah shi ya baka, ba wani mulki da zaka zo ka nuna ma Allah shi ya baka, ba wani mukami da zaka zo ka nuna ma Allah shi ya baka. Babu, baka san ma yadda jinin jikinka yake gudana ba. In Allah ya ga dama ya riƙe shi, Allah ya ga dama ya hawar da shi, in Allah ya ga dama ya maka duk abin da zai yi. Ba ka da abin da zaka iya yi sai dai ka sallama ma Allah. In kana son taimakonsa dawo ka bi shi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka ana cikin wani irin hali, ba fata muke ba, amma dai tukuna in dai ba tuban aka yi aka daina ba. Yawwa, Allah da gaske yake maganganunsa, ba wani abu ne yaudara a wajen Ubangiji, da gaske yake da ya saka ka'idar duk in an ji tausayin juna to Allah zai tausaya wa mutane. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu tausayi Allah ya ce zan ji tausayin su, ku ji tausayin na ƙasa da ku, ni ne sama da ku zan ji tausayin su. In ba ku yi ba, ba zan yi ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Na'am.
Mun gane kuma za mu gyara ɗin a bisa tausayin juna da mu cikin gaba.
Wannan lokaci ne da za ku shigo domin yin tambaya kuma da shawara da kira. Mun yi tambaya game da
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wala Bakar ya kai da malam, ina muku fata alkhairi.
Ina godiya, wace magana daga ina?
Suna na Rabi'u Kasarawa daga yankin Kumola garawar kuwa ake.
Na'am.
Yawa ina muku fata da ina ƙara wa rayuwa albarka, ina malam fata alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa da abin da yake faɗa faɗakarwa mana.
Muna godiya.
Amin amin.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin amin.
Amin, mun gode. Allah shi albarka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da aiki malam.
Yawwa, barka dai, wace magana daga ina?
Mama Hanan ne daga Arba'in
Na'am.
Ina muku fatan alheri, Allah ya saka malam da alheri, muna jin daɗin wannan program ɗin.
Amin. Amin.
Muna godiya.
Tambayar da nake da shi na farko, dan Allah ina so malami ya ɗan ƙara min haske, ni tela ce ina sana'ar ɗinki.
Mhm.
To irin ɗan abin da ake sawa na roba da ake sayarwa, sannan mutum haka da yake ake sa mishi kaya don sabbin kaya ya fito haka nan nake son saya na ajiye nake sawa don ɗinkin ya fitowa. Saboda in ba a cikin shi ba ne ɗinkin baya fitowa. To ni kuma ina kokwanton ajiye abu a gida kamar mutum na roba da ake yi ɗin nan, akwai shi irin a supermarket haka.
Mm mm mm.
To shi ne. Sai kuma magana na biyu kuma, da Allah ina roƙon malam, don na san suna tare da malaman islamiyoyi hakan nan, ka ga yanzu kamar yadda aka yi exam aka gama.
Na'am. Mm. Mm.
Sai ka ga yaro an ba shi result, yadda da na ga a boko a fara abin ya tayar min da hankali. To yanzu na ga islamiyoyi ma ba ɗaya ba ba biyu ba na ga ana yin haka.
Mm.
Sai a ba wa yaro result, idan yaron ka ya dawo gida ka sa yaro ya fitar da result ɗin, sai ka ga yaro bai iya ba.
Me kenan?
Dan ana ba su result ɗin ba dai lallai abin da suka iya ba. Ba ma musu da rashin koyarwa ɗin, za ka ga wani makarantar suna ƙoƙarin koyarwa, amma kuma in aka yi exam ɗin sai a zo a ba wa yaro result ɗin da ba shi ne ba.
Mm. Don a burge iyaye.
Sai ka ga yaro kamar ya fito a wani result kawai yaro ya karanta alif zuwa ha'un ne, sai a ba shi mai 90, 99 ko 90 wani abu.
Mm. Mm.
Sai ga abun bai kama hankali ba.
Ingancin dai ya rasa.
Abin da nake so da Allah malam ya ɗan ja hankali akan malamai irin waɗannan abubuwan, gaskiya kuma suna daga cikin wataƙila abubuwan da bai kamata dai a irin wannan zamani da muke fama ɗin ana shigo da irin waɗannan abubuwan ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai in kana da ilimin da kai za ka sa yaro ka yi canjin wani ba yi ma san ba yi da ilimin addini a hakan nan da ba za a san yaron ya yi ko bai yi ba.
Gaskiya gaskiya. Mm.
Sai kuma maganar da nake so na gaba, dan Allah shi ma malam ya ja hankali irin makarantun islamiyoyi haka nan shi ma sai ka ga yaro ya yarinya yanzu za ta iya tambayan yaro ko yarinya shekara 14 take da shi a duniya, sai ka tambaye shi sunan annabawa guda biyar ya gagara irgo maka. To wasu dai iyayen suna da sakacin da ba za su koya ba, in dai kana tunanin za ka iya koya wa yaronka, to wasu ba za su iya ba. Yarinya na sha mamaki, ta haura shekara 14 muna magana Annabi Suleiman, wai tana tambaya na wai shi ma Annabi Suleiman ɗin mutum ne dama. Wai ita ba ta ma san cewa mutum ba ne, kuma in taɓa ji an turo annabi a cikin aljanu ne? Ta ce min wa ba ta sani ba. Na ce to bai kamata irin wannan ba, dan Allah a ɗan rinƙa ba da tarihin annabawa, don ban manta ba da muke yara duk ranar Laraba haka za ga tarihin annabawa na ake bayarwa daga Annabi Adam har a cikin.
Har cinye wani lokaci.
To mama nan muna godiya, lokacin namu yana tafiya, akwai mutane da yawa akan layi.
Yau mun gode, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
To madalla. Amin amin. Yawa.
Abu na farko shine batun saka mutum mutumin yadda ake yi ko?
Mm.
Wannan ai tamasil ne. Da haka ba za a iya cewa mace ta sayi wannan ko tela ya sayi wannan ya je ya saka a gida ko a shago ko ya zo ya ajiye shi ba, saboda shi ba fanka ne da shi ba. Inuwa ne, ai gina shi ake da roba. Ko?
Mm.
Gina shi ake da roba kuma yana da kai yana da komai.
Mm.
Yawwa, to wannan ba zai halatta ba saboda gaskiya mutum mutumi ne. Shi ne ake kira tamasil, ma hadhihi tamasil allati antum laha. Saboda haka Islamically cewa ba za ka sayi waɗannan abubuwa
Mm.
Ba ko ma a shago ne. Idan wani ya yi kawai saboda shi bayi da addini ko addinin sa bai abin nan ba, don na ganin a bakin shagunan wasu mutane suna waɗannan tamasil ne, kamar karatun da muke a sati ne na kitabul kaba'ir, babu taswir, wanda mutum zai zana wani abu ko zai gina wani abu da yumɓu ko da laka ko da roba ko da katako, duk waɗannan sun shiga cikin waɗannan abubuwa, baya halatta a yi amfani da wannan.
Mm.
Shi ne gaskiyar magana.
Mm.
Sai na biyu kuma batun da ke maganar islamiyoyi da sauransu. To ban sani ba, ya san wato islamiyoyin su ma ga su nan kamar sun zama irin na abin nan, amma kamata ya yi a ce wannan kukan da tunda na san su makarantun islamiyya ɗin suna da ƙungiyoyi, suna da ƙungiyoyin su haka.
Mm.
To kamata ya yi a ce in suna jin mu lalle su sani. Kuma dama a wajen makin mizani ne ba za ka ba wa mutum abin da ya wuce ƙoƙarinsa ba. Mizani ne ake gwadawa.
Mm.
Saboda haka kowace tambaya dama da ake yi tana da makin kaza ne. Idan ka same ta 100% to shi ne za ka iya samu.
Mm.
Amma zai yi wahala a ce ɗalibi ya cinye waɗannan abubuwa. Sannan wani lokacin kawai wasu malaman suna makin ne kamar ko don su burge.
Mm. Iyaye.
Eh to wannan kuma ba maganar burge iyaye ba ne, maganar wato mizanin da kai awo da shi, da shi Allah zai auna. Saboda misali, wani ya cancanci 40 a makin, wani ya cancanci 50, wani ya cancanci 60.
Mm.
Idan duk ka haɗa su kawai ka ba su AA, to ka yi zalunci, saboda ma'aunin da ka auna ba shi ne ma'aunin da ake son kai awo. Domin kowace tambaya tana da irin mata makin, kuma tana da illolin da za a rage mata makin saboda amsar da ka bayar.
Mm.
So abin da dai zan kira hankalin malamai shine su sani cewa duk fa abin da suka faɗa ko kuma duk abin da suka maka, to akwai tambaya a kai. Su ma za a tambaye su, don su ma makin za a yi musu.
Mm.
Ya kamata ka sani kawai ba wai ka dabi makin yadda ka ga dama kawai ka ba mu yaro ba. Nan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata shine kowane abin da ya cancanta a bashi. Amma idan za ka bayar don gwaninta ko don iyaye su ce yaron yana da ƙoƙari, kuma kamar yadda ta faɗa, wataƙila kawai sun bayar ne su iyaye idan sun duba makin kawai yayi shi kenan
Ci gaba da biyan kuɗi.
an ci gaba da biyan kuɗi, wataƙila yaudarar kenan da take ciki. Wannan Allah zai yi shari'a kuma Allah zai yi hukunci. Saboda haka malamin islamiyya ya kamata ya sani, ba ma malamin islamiyya ba, har na boko.
Mm.
Don kwanan baya mun yi program akan irin waɗannan abin da ya shafi irin waɗannan makin ɗin da sauransu, duk mun yi program kan sai dai kawai don ba su ji mu ba ne wataƙila.
Mm.
Amma lallai a sani cewa makin mizani haka a jami'a, haka a duk inda ake karatu. Sai ka shirya tambayoyi, sai ka fidda makin scheme, sai an yi menene, ko da baka nan akwai wanda zai makin bisa adalcin da aka shirya.
Mm. Wannan. Mm.
Wannan shine abin da ya kamata. Idan ka wuce ka ɗauki wani ka ɗora shi, to ya zama kamar cin hanci ne. Za ka iya ba mutum aiki bai cancanta ba. Za ka iya kaiwa wani mutum ya hau ya samu aiki da kuma bai cancanta ba. Yanzu misali kamar yadda ta tambaya, idan wannan result ɗin shine final kuma gwamnati da shi za ta yi amfani ta ba da aiki, wataƙila za ta ɗauki wannan mai wannan makin ɗin aiki.
Mm. Mm. Mm.
Amma kuma wataƙila ka samu mai makin 40 ya fi shi dependent, zai iya dependent ɗin.
Mm. Mm.
To daga nan ka ɗora al'umma akan ba daidai ba, kuma daga nan ka jawo mata. Misali zan bayar, idan likita kai masa wannan makin ɗin zai je ya kashe mutane ne don bai iya ba. Idan injiniya ne ka bashi na gini, to zai iya gina gidajen da za a rusa a kan mutane saboda makin ɗin kawai aka kula da shi kuma bai iya ba. Saboda haka dole malami ya sani cewa wannan babbar amana ce. Ka ba ma kowa abin da ya cancanta wanda zai iya defending in a aiki ne. Idan ma a ilmance ne zai iya defending, wannan shine abin da ya kamata.
Mm.
Amma bai kamata a ɗora yaro akan abin da ba daidai ba. Allah zai tambaya akan wannan. Ba wani malamin islamiyya da Allah zai tambaye shi ba. Ko Qur'ani kake koyarwa inda baka yi adalci ba za a tambaye ka. Iyaka kenan. Wannan ita ce gaskiyar wato magana. Sannan dangane kuma da abin da ta faɗa na batun wai sunayen annaba. To wannan watakila ba mu sani ba, curriculum ɗin da ake amfani da shi a makarantar me ya shirya.
Don haka ba za mu zo mu ce kawai kome ba. Wataƙila zai iya yiwuwa malamin tarihi da aka ba shi kila bai sauke nauyinsa ba. Ka san kowa da subject ɗinsa da ake ba, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Idan ka je islamiyyar za ka samu malaman ai kala kala ne. Wannan malamin Qur'ani ne, wannan malamin fiqh ne, wannan malamin hadisi ne, wannan za ka samu malamin tarihi ne, wannan malamin sira ne, wannan malamin mutala'a ne, wannan mai koyar da nahawu ne, wannan mai larabci ne. To wanda ya shafi tarihi shine yake da waɗannan abubuwa. Wala Allah bai koyar ba. To kaga ba za ka iya zargin duka komai da komai ba. Wannan kuma sai bincike ne zai iya ba da wannan damar. Saboda kowa idan an bashi fagensa ya kamata a ce ya koyar. Amma na san cewa a ce a islamiyyat a ce babu tarihin annabi ko tarihin annabawa, ba na jin wannan. Ai ko a firamare akwai maganar annabawa guda 25 ɗin nan ana sanin su. Ko? Wannan a firamare ma kenan ba islamiyya ba.
Na boko ma.
Eh, a islamiyya din a wajen ma aya abin nan a firamare na boko akwai maganar sunayen annabawa guda 25 wadda ake koyarwa kafin ka gama firamare ya kamata a ce ka san. To balle kuma a ce islamiyya wanda inda nan ne ya kamata a ce an yi. Ala ayyati halin dai akwai buƙatar cewa wannan saƙon ya isa ga ƙungiyoyin malaman islamiyya. Wannan shine, saboda haka za su saka idanu ina tsammani. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Hello.
Kuma ai ina ganin ba wai kamar tambayar na farko, ai ba dole ne sai ka samo abin da yake da hoton mutum ba za ka iya sa kayan ɗinki ko? Akwai katakai da za a iya bugawa marasa kai, wanda ba kai ba hannu. Za a iya sa kayan a kalle shi ai ko? Ai ba dole ka bi shari'a kawai shine yafi maka sauƙi, amma waɗancan da ake hadda ɗan idanu ko da ɗan gashi haka aka, idan mace ce hadda ɗan alamar mama, duka ana sakawa. Kaga wannan ai mutum mutumin mutum aka yi. Shi ne abin da annabi yake cewa za a kira su ranar tashin alkiyama su busa rai kuma ba za su iya ba. Sannan za a musu azaba a ranar tashin alkiyama. Duka annabi ya bayyana abubuwa wajen guda huɗu ya bayyana cewa za a ce su busa musu rai kuma ba za su iya ba. Za a musu azaba ranar tashin alkiyama. Abubuwa kusan guda huɗu. Satin da ya wuce muka yi darasi akan waɗannan abubuwan da suka shafi wannan abubuwa a littafin kaba'ir. An kawo shi ne ma daga cikin manya-manyan zunubai. Mu mala'ikun rahama ba ka shiga irin wannan guraren. To da kar ka fara wannan aiki. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya ba alaikum.
Alaikum salam.
Barka malamai.
Barka, wace magana daga ina?
Kuma ma magana da Muhammadu Kula ne daga Yalwa.
Na'am.
Ina da tambaya ne ma.
Na'am, muna jin ka.
Tambaya na ne kan kamar inda ake zuwa asibitin nan. Mutum da jini. Sai kasance mutum ne shi musulmi ne. Sai kasance kuma ba samu jini wajen musulmi ba da za ta samu jini wanda ba musulmi ba. Ya wannan jini da ta sa masa ya zama daidai ko ya ne?
Na'am.
Eh, tambaya na kenan.
Na'am, to babu laifi. To babu laifi.
Da wannan shi ma mun yi program kwanan baya a kansa. Na farko dai jinin musulmi shi ma ba a ci ko da musulmi. Sannan jinin wanda ba musulmi ba shi ma ba a ci ko da ma ba musulmi ba. Sa'an nan kuma maganar cewan a ɗauka a sa, malamai sun ce wannan ba shi da wata matsala, domin jini ne wadda musulunci yana magana ne da zuciyar ɗan adam, ba zuciyar wadda ba musulmi aka ɗauko aka saka ba. So jini ne aka ɗauka aka saka. Na ɗauka ma zai yi tambaya akan sayansa ne, ba saka shi ba. A saka shi wannan malamai sun tafi akan cewa za a iya yi domin ceton rai ne, kuma ba shi da illa, saboda da jinin na musulmin da wanda ba abin nan ba dukkan su idan sun fita ba ta wata hanya ba dukkan su najasa ne. Jinin musulmi idan ya fito ya zuba ya shiga ya taɓa rigarsa najasa ne sai an wanke. Ba za a ce tsahiri ba ne saboda abin nan, kamar yadda kashinsa najasa ne, haka kashin wancan ba, haka jinin wancan ba, kamar fitsarin wannan shi ba musulmi ba fitsarinsa ya tsarkakeke ba ne.
A fitsarinsa in dai ya fita daga jikinsa to ya zamanto najasa.
Mm.
Sai dai idan ya fita ta wata hanya ne, ko in hanyar katata ko wani abu, to wannan kuma shi ma wancan karon mun yi magana a kansa.
Mm.
Amma dan an ɗauko jinin an saka ba wani abu ba ne wannan. Yawa, duk da cewa dai daga ƙarshe malamai sun ce in za a samu na musulmin shi ne ya fi kwantar da hankali, amma in ba a samu ba za a iya saka wannan, ba wani matsala a ciki, saboda ba wai canza imanin mutum yake ba. Abin da ake dubawa shine ya yi daidai da jikin wanda za a saka, ba zai cutar ba, ba zai komai ba. Idan zai cutar ba a yadda ba, amma in dai ba zai cutar ba zai yi amfanin da ya kamata, wannan ba matsala ba. Yawa, a yanzu ana ta sayan riguna daga wurare daban, ana ta sakawa daga wa suke, ba dole riguna na musulmai ba ne, ba dole kuma, amma kasantuwar su in an abin nan su sun karkata. So abin da zai shiga ciki, an gane, kamar yanzu ruwan allura, ai ba za a yi tsarki da shi ba, za a tara shi a yi ta jansa, a tara ruwan allura ne wanda za a yi wa mutum, ba za a yi alwala da shi ba ko, amma kuma ana saka shi a jikin mutum.
Mm. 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 Mm.
In an saka shi a jikin mutum yana bin yanayin yadda mutum ɗin yake ne kawai, ya zamanto tsarkakakken abu a cikin jikin ɗan adam. Wannan ba matsala ba ce.
Mm. Akwai wani bawan Allah da tun wancan makon ya da bukatun wani bayani akan saki. Ya je neman aure kuma sai ya samu akwai dambarwar maganar saki nawa aka yi masa tsakanin saki uku kuma amma da ya bincika kuma sai ya gane kamar akwai alamar saki uku ne saboda na farko an yi saki ɗaya, daga baya kuma sai aka yi saki kuma ya zama huɗu yau a lissafi.
Ya zama huɗu kenan.
To shi wanda ya yi sakin daga baya sai ya yi miƙa sakin farko da ya yi duk da cewa akwai shaidu ya rubuta. Daga baya sai ya je ya kuma saki uku. To a nan ya dambarwar wannan sakin ne. Sannan shi kuma da ya je yana so ya aure ta, wani irin shawari za a ba shi?
A shi da zai aure ta bai da matsala, in ta gama idda ba shi kenan ba.
Na'am.
Maganar sakin ne ai, waliyai ne ya kamata su tabbatar cewa uku ne ko ba uku ba.
Na'am.
Ka gane? Tunda mijin ya yi ɗaya suna da takarda,
Ya zo kuma ya sake uku.
ya zo ya sake yin uku shi ma a takarda.
To nan ne dai ya takardar ta.
Eh to ai kaga ba za a abun nan ba. Idan ba a iya tabbatarwa a rubuce ba, to maganar miji ake, ba abin maganar wani ba, saboda miji shi kaɗai aka mallaka mutum. Yadda ya rubuta na farko, inda ya rubuta na biyu, to sai a ɗauko takardar. Amma idan ya ce ba haka yake nufi ba, to dole ne. Amma wanda ya rubuta to takardar tana iya zamantowa shaida rubutunsa ne.
Wannan shaidan da ita ce.
Eh to ai ya musa wani daga ciki. Saboda haka zaman da za a yi shine da wakilinsa da waliyinta su ne ya kamata su zauna a tabbatar da abu ɗaya. Idan ya tabbata ya yi uku ne a kan, nan ma ya yi ɗaya, ya yi huɗu kenan. To kaga mai ahkamul Qur'an na Imam Bukhari cewa yake ɗayan sai a masa bulala don da gangami ne, tunda ya san iya saki da uku ne.
Wannan da yake nan duk wanda ya yi sama da wannan hukuncin.
A ai dama idan ai shi kawaye ya ce idan ka ce ka saki matarka sau 1000 ko sau 100 ko sau 10, to sai a ɗauki ukun da shari'a take ai, sauran sai a ma bulala amma ta zai dan nan gaba ba za ta sake ba.
Mhm. Mm. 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 Me ya fahimci ne?
A to ai ganganci ne, tunda ai asali ma a talaqu marratan sau biyu ne kawai.
A shi ma ya ce duka ma ya ba shi da duka ya ba da.
To ai ba a buƙatar wani abu daban in dai ba rigima ba, tun da yayi wannan in ta gama idda za ta yi aurenta, ita yanzu haramun ne a gurinsa sai ta auri wani mutum.
Sai ya
Ai ba matsala ba ce ma wanda za a ce sai an zo. Shi bai aurenta don me ma zai tsaya yana tambayar mutane in dai ta gama ta kaba. Inda ya ce ya mai da ita ne, watakila a nan ne za a yi rigima a ce to ya yi saki uku kuma ya ce zai dawo da ita, to kaga a nan ne ma rigima take.
nan ne za a yi sauƙi.
Amma wanda ya ce ya yi saki har guda uku gashi a rubuce ga komai, to me ne ma na sai an tambaye mu akai?
Sai suna ganin da ke wai ba a yin saki sama da uku ne, sai dai da ke kai bayani kai bayani.
Eh shi ne ai ba a abin nan.
Shi wannan bai shafi auren shi da ita ba.
A bai shafa ba.
Shi dai miji, tsohon miji dai shi ne yake da wannan kyau.
A shi hukunci yana kan tsohon miji da ba za ta koma gidansa ba sai ta auri wani.
Eh, sai julale kuma ta Ubangiji Allah ya tsare.
Wannan shi ne.
Wannan kuma ya ce hukuncin sallan Mamu wanda ya kasance yaron da bai balaga ba yake tada iƙama?
Ba matsala ba ce wannan, ita kanta iƙamar sunna ce. Saboda haka idan yaro ya tada ita, ya tada ita yadda ya kamata, shi kenan. Ai akwai in yaro ya fi mutane ma karatu, akwai inda ya ja sahabbai suka yi sallah ta balle ta da iƙama.
Mm.
Sallar ma gaba ɗaya ya ja ta, balle kuma magana ta da iƙama.
Ɓangare na.
Saboda haka in ya tada iƙama, shi ne. A sharaɗin limanci ne ake fuqaha suke da maganar cewa limami ya zamanto baligi kuma mai hankali. Amma shi ma wannan Imamul Abinan Qurtubi yana da maganganu akai da ya zo magana akan sharuɗan limanci.
Mm.
Saboda wancan yaron da ya ja sallah ya ce idan shi ne ya zamanto aqra'uhum li kitabillah, ya fi kowa sanin littafin Allah a cikin manyan, to manyan sun zama kamar babba na kotalo, sai ya haƙuri. Ka gane? Shi wannan ya rinjayar da abin da ya faru da sahabbai ne.
Mm.
Ina fata an gane. Saboda haka ba wai matsala ce ta abin nan ba dan ya tada iƙama. Ko da yake mutane ka san su abin rigima baya musu hala. Ita wannan al'ummar kullum me take nema na rikici.
Mm.
Kullum galibi ba a cika son abin da zai haɗa kan mutane ba, an fi son abin da zai raba kan mutane.
Shawari
Al'ummar haka take tafiya akan addini. Kullum ina za ta samu abin cece kuce, a kawo rigima, a kawo hayaniya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wasu su fara tsinuwa, wasu su fara zagi, wasu su fara kafirtawa, wasu shi kenan, to yanzu an samu abin magana. Amma in za a zo kawai a yi abin da zai haɗa kan mutane, to mutane yawanci ba kansa suke ba. Ba wani dalili saboda yaro kankani ya tada iƙama, in dai ya tada ita yadda ya kamata iƙamar ta, saboda ita kanta sunna ce, da za a yi sallar babu iƙamar, amma dai an samu kabbarar harama, to sallar ta yi, amma ba wai ganganci ake ba.
To kafin mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe, akwai da bayan Allah da suke da buƙatan jan hankali dangane da matan nan da suke fitowa suke shiga tsakanin yara maza da iyayen su mata. Wato ma'ana mace ta shiga tsakanin mijinta da mamar mijinta. Saboda yana faruwa wurare da dama da shaidu iri-iri ta tabbata cewa abin ya kawo rigingimu, gida yana watsewa.
Kaga Malam Abubakar, a wannan al'ummar da kake kallon ta yana cikin Allah kaɗai shi zai magani. Wallahi ina gaya maka. Ni duk wani abin da kake faɗa ba abin da ban sani. Duk wani rikici da ka sani da za ka kawo ba abin da bai zo gurin mu. Kuma duk waɗanda suke waɗannan abubuwa sun san mummunan abin da suke aikata. Ba wai magana ce ka zo ka ce a ja hankalin mutane. Lokacin da ake jan hankali ma masu aikin ba sauraron suke ba sa mana. Babban abin da zan gaya wa mutane shine idan ka ga za ka iya yi mata magana akan aikin da suke lokacin da suke, ka gaya mata. Wannan shine saƙon da kai kafi kowa ma isar da saƙon. Amma yanzu misali ana laifi ne a wata anguwa. Ka gane? Mutum yana zuwa wajen karatu sai ya je ya rubuta ya ce a ja hankalin mutane akan kaza. Inda fa ake aikin ba gurin da ake karatun ba. Shi yana kallo ana yi ba zai iya jan hankalin ba, ba zai iya magana ba. Wanda kuke jan hankalin a can inda kuke karatu masu yin abun ma ba sa gurin. Sai ya za a yi wa'azi ne isa wajen mutane? Yasa Allah ya wajabta al'amru bil ma'ruf akan kowa. Ya sa ka yi umarni da abu mai kyau akan kowa, ya kuma sa ka hana mummunan aiki akan kowa. Yayin da ka ga wata tana ɓata irin wannan al'amari, a lokacin ya kamata ka dakatar da ita kai mata magana. Sai abin da kike bayi da kyau, ka isar da sako kuma ka kuɓuta abin Allah. Amma wai idan kawai kana kallo ana yi, mu yanzu muna zaune a nan studio kana rubuto mana cewa wai ni wannan maganar ita ba sauraro ma take ba, ba ma jin abin take ba, kuma ka bari ana barnar, kuma mun yi magana ba ta yi amfani ba. So idan mutane suna son komai ya gyaru, ai a anguwa ana kallon ana yin abubuwa, sai mutum ya ɗauki takardarsa da biro sai ya je ya rubuta ya ce wajen malamai ko suna tafsiri ko wani abu ya ce a ja hankalin masu yin kaza, kuma shi ya bari wai yana jin tsoron ya bakin jini, ba zai yi magana ba. To ba da wannan ne Allah yake gyara al'umma. Allah yana gyara al'umma ne da hana ta mummunan abu da tsora ta akan ta kyakkyawa. Kuma duk wanda ya aikata kowaye a lokacin da ya aikata ya kamata a gaya masa. Yanzu Malam Abubakar a cikin kasuwa, ka san makwabcinka a kasuwa yana ɓoye kaya, yana yin mummunan abubuwa, yana gishi, yana tadlisi a cikin kasuwarsa, yana cinikin da ba a so na haram.
Amma ba za ka iya masa magana ba, wai kana jin tsoron kada kai bakin jini a gunsa, sai ka rubuta a turo gidan rediyo ko na ka ce a ja hankalin mutane. Ina wannan zai ji? Fito ƙarara ka gaya masa, ka ce malam abin da kake nan bai da kyau, addini ne ce mu gaya maka, kuma kai addinin kake, musuluncin kake, saboda haka musulunci ya hana wannan abun.
In ya yi shi in ya ƙi jira Allah kawai.
In yayi yayi, in bai ba kai dai ka sauke dalilin umurnin da ka bayar, Allah zai wa mutane sauƙi. Amma ka gani ka ki magana, wai kana jin tsoron ko kuma kar kai bakin jini. Malam, ko mace fa yanzu ka zo zaka aura, wani fa ya san halin da ake ciki, sai ka yi auren rigima ta fara tashi sai ya ce dama wallahi mu kawai dai kada ka ce, kada ma magana ne ka ce kaza da to dan me yanzu zaka faɗa, tunda a wancan lokacin da zaka gyara ba kai ba. Ba haka ake yi ba, yawanci al'ummar haka take.
Wani lokacin kuma son zuciya.
Saboda haka mala Abubakar suna gaya maka, yawanci mutane ba sa son gaskiya kuma ba sa son gaya ma junansu gaskiya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba sa son su gaya ma junansu gaskiya. Wai kana jin tsoron zaka saba da ni. Malami da yake shine bakin jini bari a tura masa wai yayi magana. Amma kai ba za ka yi ba, wai kana jin tsoron za ka saba. Ba wata mata da za ta zo ta shiga tsakanin uwa da ɗanta ta ce alheri take, ta san mummunan abu take. Babu wata mata da za ta zo ta wulaƙanta uwar miji ta ce wai ba ta sani ba. Duk an sani. Duk waɗannan abubuwan da ka sani munana an sani. Munana ne an sani ana yin su. Su ma masu yin sun sani munana ne. Ke ƙasa ƙasa ake yanzu Malam Abubakar, kana tsammanin masu shiga ƙauyuka suna sai amfanin gona su zo su ajiye, kana tsammanin ba su sani ba?
Wallahi sun wallahi sun sani.
Ai cewa suke malaman su je su yi ta yi ba ruwan
Sun sani.
ko? To yanzu ake gaya min wai wani ko an yi aure ne a ina ne an ba da euro miliyon kaza. Yanzu shi mai wannan bai da hankali ne, duk inda yake tsukinsa bai san akwai talakawa masu buƙatar abinci ba. Zaka zo kana karin waɗannan biliyoyin naira, biliyoyin naira. Bai sani ba ne? Yanzu bai san hanyar da zai biya shiga aljanna ba. Kuɗin nan da za ka raba su gida uku ko gida 10, ka ɗauki kashi ɗaya ka sai abinci ka raba wa mutane, Allah gafara zai maka. Amma sun sani ai, amma da yake hanyar shaiɗan ne sai ai tai. Duk waɗannan abubuwan da ka sani, al'umman nan babu wani abu da take yi yanzu wanda karatu bai isa mata ba akan cewa ba daidai take ba. Wallahi babu shi. Kowaye Malam Abubakar ka gaya musu duk abin da al'umma take na sabo wallahi ta sani. Ba wani mutumin da yake sabon Allah yanzu a matsayin bai sani ba. Qur'ani ya gaya masa, malamai kuma sun gaya masa, a masallacin anguwarsu an yi, a rediyo an yi, a filin tafsirin azumi an yi, a duk inda ka sani ba wani wanda zai je ya zina ko ya gulma ko ya mita ko ya annamimanci ko ya gaba ko ya kiyayya ko ya hasada, wallahi bai san, ya san hukuncin. Ba wani wanda bai sani ba, saboda haka ganganci ne kawai, kuma Allah zai hukunta waɗannan mutane. Sai nake maka wannan al'ummar kai abin da za ka yi ka tsira ka rabu da su. Amma mutane da gangan suke sabon Allah. Da gangan na gaya maka. Wani ma izgili yake. To duk za a je a tarar da Allah.
To da ƙarshe akar makalla wannan kuma cewa yake babban wansu ne ya ba su haɗi su raba, amma a cikin su akwai wani ya fi yawan iyalai. Daidai ya kamata su raba ne ko kuma dai za a duba wanda ya fi mafi wanda ya fi iyalai ko na shi zai fiya.
A'a. Ai ya ba su su raba. Sai su raba. Maganar nauyin wancan da wannan daban ne. Rabawa aka ce.
Sai a raba.
Eh, to idan rabawa ne kuma dole a raba daidai. Yawa. Amma da cewa yayi idan kun tashi rabawa wani ku bashi kaza. Saboda nauyinsa to ya ba da shirin.
Yawwa, ya ba da sharaɗi.
Amma in an ce ga wannan abun ku raba. Ba za yanzu a zo a ba mu 50,000 abin nan kawai mu uku nan yanzu a ce ku raba. Shikenan sai in ce to ni mata na uku ne. Na ina ba zai yi ba ai malam. Kai kuma matar ka ɗaya. To shikenan yanzu sai ai kaso kashi uku? Ai ba zai yi ba. Saboda haka tunda an ce a raba kawai a raba. Amma in wanda ya bayar ne ya ce to ku ba ma wani kaza. To shine sai ai wannan. Amma ba dama yanzu a zo a raba cewa wani ya fi wani, wani ya fi wani. An gane? Yawwa. Ba shi rabon Ubangiji da yayi kada ka ɗauko mutum ka ko wani lizzakar misal hazin unsa, duk wannan ba zai shigo cikin nan ba.
Na'am.
Amma kan maganar ka'idar gado ne za a yi wannan. Amma akan wannan kyauta in an bayar an ce ku je ku raba, to daidai da daidai za a raba. Wannan shi ne.
To Allah saka da kai a cikin Allah, dole za mu ga da mutum a wannan wuri masu ƙoƙarin shigowa ba ku samu damar shigowa ba, da fatan za su tuna zuwa a lokacin kenan da za mu ɗauka a cikin wannan shiri baki ɗayansa. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da kuka kasance da mu.
Muna godiya mu.
A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala